Domin samun dukkan wani bidiyo namu na Arewa Teach akan Android tricks, WhatsApp trick, Facebook trick and logo design, taɓa alamar subscribers, sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkan wani bidiyo namu a kowane lokaci da muka yi uploading.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau cikin yardar Ubangiji za mu yi bayani akan yadda za ka rufe profile pic ɗinka ta yadda ba wanda zai gani sai wanda kai saving na contact ɗinka, na contact ɗinsu. Bayan nan za mu yi bayani insha Allah yadda za ka rufe last seen ɗinka, wato lokacin da kake online ko kuma lokacin da ka sauka, ba wanda zai gani. Sannan za mu yi bayani akan yadda za ka rufe wannan blue na good, na alaman an karanta sako kenan, da kuma wannan alaman ash good ɗin wanda yake nuna cewa mutum ya sako ya isa gare shi. To insha Allah za mu yi bayani yadda ake rufe su. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Da farko ka ziyarci, ka taɓa wannan abu guda ukun, ka taɓa shi, sai ka taɓa setting nan kenan, sai ka taɓa account. In ka taɓa account zai kawo ka waje kamar haka, sai ka yi selecting na privacy nan kenan. Ka yi selecting na privacy, daga nan saman nan akwai last seen, shine lokaci da kake online ko kuma lokacin da ka sauka. In ka taɓa nobody, to ba wanda zai ga kana online ko kuma ka sauka kowane lokaci. Ko da kana online, ba wanda zai gane kana online, har sai in kai ne ka so a gane din ta hanyar tura sako ko wani abu makamancin haka. Sai kuma wannan profile pic din, shi kuma yana nufin cewa ba wanda zai ga profile pic ɗinka in ka zaɓi nobody. In kuma ka zaɓi my contact, to iya wayanda suke da number ka kuma kai saving ɗin number su shine za su ga contact, ai za su ga profile pic ɗinka in ka selecting ɗin shi kenan. Sai kuma wannan about us ɗin, shi kuma yana nufin cewa ba wanda zai ga rubutun da kai, kaman dan description da ake yi a mutum ya yi description a profile ɗinsa. To in ka zaɓi nobody, ba wanda zai gani. In ka zaɓi my contact ɗinka kuma, iya wanda ka yi saving na number su, su ne za su ga wannan rubutun naka. Sai kuma status. Status kuma kamar yadda kowa ya sani shine wanda daga hannun dama za ka ga an rubuta status, shine inda in ka taba za ka ga status ɗin mutane suna bayyana. To a nan in ka yi selecting na my contact, iya wanda kake da number su ne za su gani, kuma dama haka ma abin yake. Sannan akwai yanda ake kuma ka zaɓi iya wasu mutane za su ga status ɗin naka wanda wasu ba za su gani ba, ta hanyar yanzu in kai select wanda za ka iya zaɓen duk mutanen da kake so su ga status naka wanda kai. In ma misali ba ka so wani ya gani ne, to za ka iya unticking ɗin shi a cikin wanda kake so su gani. Wannan kenan. Sai kuma nan wanda shi yake nuna cewa in ka kunna shi haka, yana nufin cewa kowane lokaci idan an turo saƙo zai nuna cewa ka karanta ko kuma saƙo ya isa gare ka. Amma in yana kashe, bayan da za a yi mutum ya gane cewa saƙo ya isa gare ka ko ka karanta shi dai zai nuna masa cewa ya tafi, amma kuma babu garantin cewa ka gani ko baka gani ba. Ko da ka karanta ma zai iya nunawa cewa baka karanta ba, sai har ka yi reply ne shi wancan wanda ya turo saƙon zai gane cewa eh, to ka karanta shi. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun sabbin tutorial akan wayar Android da WhatsApp da Facebook da Twitter har da Instagram da dukkan wasu abubuwa da suka danganci kimiyya da fasaha. A yi subscribing na channel ɗinmu da share da comment da like. Duk abin da mutum bai fahimta ba ya yi comment, insha Allah za mu yi masa bayani dalla dalla.